Halin da muke ciki na talauci, Ubangiji Allah Ta'ala ya kawo ƙarshensa. Bala'o'i da ake fama da su nan da can, Ubangiji Allah ya taƙaita mana su. Fama da ake da ta'addanci a cikin Najeriya kala-kala, Allah Ta'ala ya dakatar. Allah kuma ya ba wa shugabanninmu tausayi domin su tausaya wa al'umma. Idan ba masu gyaruwa ba ne, Ubangiji Allah Ta'ala ya gama da su, ya kawo mana waɗanda masu gyara ne. Duk wanda yake munna, yake jin daɗi da halin da al'umma suke ciki na talauci, Allah ya cusa shi a ciki. Duk wanda yake ci yake sha a halinsa na azzalimi da matansa da 'ya'yansa, al'umma suna cikin wani mummunan yanayi, yana kuma da halin da al'umma za su samu sauƙi, bai sauƙaƙa musu ba, Ubangiji Allah ya cusa shi ciki shi ma. Idan akwai wani shugaba da ya yi sanadiyan cutuwan al'umma, ya gama mulkin ya tafi, sakamakonsa wani ya zo ya karɓa, muka shiga cikin wannan ruɗani da wannan mummunan yanayi, halin da miliyoyin mutane suke fama da shi, Allah ya kai masa wannan halin shi ma ya ɗanɗana. Idan kuma waɗanda suke riƙe da madafan ikon ne, riƙon da suke yi da madafan ikon a daidai yanzu sun san halin da ake ciki, ba su tausaya ba, kuma suna da hanyar da za su iya gyara al'amarin, a daidaita al'amarin, mutane su fita a cikin wannan mummunan yanayi da tsanani da ake ciki, ba su cire ba, Allah ya wargaza su. In ba su gyaruwa ne, Allah ya gyara su. Wanda yake da niyya a cikin zuciyarsa ya wargaza Najeriya da al'ummar Najeriya, Allah ya wargaza shi, Allah ya faffasa shi. Idan yana jirgin sama ne, Ubangiji Allah ya cinna wa jirgin saman wuta. Idan a ƙasa yake tafiya akan hanya, Allah ya girgiza titi daidai lokacin da zai wuce ya afka cikinta. Duk wanda ya san halin da al'umma suke ciki na rashin lafiya, akwai masu matsala na hawan jini, kullum suna neman magani, ba ma abin da za su cin balle wai maganin hawan jinin. Akwai masu ciwon asma, ma ciwon asma yana da tsada. Akwai masu diabetes, maganinsa yana da tsada. Abin da za a ci ma kanta a sha maganin babu. Yunwa yana ta buga su, mutane suna ta fama da layi, ulcer yana ta kashe mutane, ana ta fama, kuma sun san ana cikin haka, ba su kawo gyara ba. Idan da hannun wani a cikin wannan, ya san halin da ake ciki, bai cire mutane a ciki ba, Ubangiji Allah Ta'ala ya cusa shi fitina fiye da wannan fitina. Wannan shine addu'an da muke yi. Su kuma talakawa, ayyukan banza da suke yi, zina, sata, caca, shaye-shayen giya, saba ma iyaye, zalunci, gulma, hasada, zamba cikin aminci, wannan hali da mutanenmu suke yi, Allah kar ka kama mu da halin da aikin da wawayen cikinmu suke aikatawa. Allah kar ka kama mu da abin da wawayen cikinmu suke aikatawa. Karka halakar da mu ya Allah da yunwa da halin da wawayenmu suke yi mummuna. Allah Ta'ala ka taƙaita mana wannan al'amari. Masu yi, Allah ya kame hannayensu. Su ma in ba za su bari ba, laifin da suke yi sun ƙi su daina, kuma muna shiga cikin wannan mummunan yanayin, sakamakon ta Allah yana azabtar da mu da wasu muggan mutane, to su ma Allah Ta'ala ya rikita su gabaki ɗaya, Allah ya halaka su gabaki ɗaya, domin al'umma su samu sauƙi da zaman lafiya. To wannan shine addu'an da muke yi. A nasihar da nake so in yi a daidai wannan lokaci takaitacciya ce, saboda kwana biyu na ɗan ɓaɓɓata mana lokacin sallan mu, sakamakon wasu lokaci mukan ɗan ja lokacin sai mu ga ba mu yi sallah akan kari ba. To amma in Allah da yau da mu yi sallah akan kari insha Allahu rabbi. Yanzu ƙarfe nawa ne? Eh, nawa? 12 da 20 da 20 da nawa? Da 20 da gashi nan dai, almuhim ni na ya ce da 20 ne daidai. To yanzu za mu yi huɗu ba ɗan daidai gwargwado, zan isar da saƙo ne sai mu yi sallah. A saƙon da nake da shi shine nasiha ne zuwa ga malamai da almajirai, cewa ku ji tsoron Allah, ku tsaya Ku yi aiki tsakaninku da Allah kuma don Allah. Kar wasu malamai su dinga amfani da ku, su mai da ku 'yan siyasa, ta yadda za ku dinga ba su kariya, ku ɓata lokacinku, ku ɓata 10 da 20. Madadin ku yi amfani wa al'umma. Ana buƙatan karatun fikihu, jama'armu ba su santa ba. Ana buƙatan a karanci rabon gado, jama'armu ba su santa ba. Karatun Alƙur'ani, jama'armu suna yunwanta. Haɗin kan al'umma, a karantar da mutane, duk mutane suna da yunwan wannan, ba a karantar da su wannan ba. Social media ta zama harka ce, fage ce, majal ne na sa'insa da ruɗani da ake samu tsakanin nan da can na al'umma. Da Allah, waɗanda suke wajen nan ba wanda zai iya dakatar da su ne? Ina security mu ne? In babu security, ba wanda za su taimaka? Hayaniya na shigowa, wanda suke wannan abu, wanda da Allah yara da suke wannan wajen a dakatar da su. Allah ya sauke. Kamar yadda na faɗa, addinin Musulunci ko kuma malanta ba siyasa bace, ba siyasa bace. Ya kamata ku ji tsoron Allah. Malamai, ku ji tsoron Allah. Kun mai da addini ya zama siyasa. Yadda 'yan siyasa, 'yan boko suke fitowa su faɗi abin da ba daidai ba, a samu ɗan duniya ya zo ya kare su, to haka wasu malamai suke yi a yanzu. Ka zo ka faɗi abu ba daidai ba, ko ka faɗi abin da ɓarna ce, ko ka zo ka dasa wani sharri, kuma tare da duniya ta shaida da cewa sharri ka dasa, tare da kowa ya riga ya tabbatar da cewa ba karantar da al'umma kai ba, ɓarna kai, amma sai a samu wasu cikin masu intisabi da kai, masu jingina kansu da kai, ba fa almajirai ba, su zo su hayayyako lalle abin da ka faɗan nan lalle haka ne, sai an kare ta. Wallahi wannan ba ƙaramin mummunan sharri ba ne, mummunan sharri ne. A samu wasu malamai su dinga irin wannan mummunan tsari, wallahi malanta zai lalace. Haka Imamu Shafi'i yayi, haka Imamu Malik yayi, haka Imamu Ahmad bin Hanbal yayi. Duk malaman na magabatan nan ba haka suka yi ba. Sheikh Nasir Muhammad Din Nasir Albani yana da almajirai, yana da kurakurai nasa, amma in sun zo gyara kurakuran suke yi, su kuma gaya masa, malam, wannan abin da ka faɗan ba daidai ba ne, su kuma bayyana wa duniya ga littattafansu nan da yawa. Su kansu malaman sukan ba da fatawa su dawo a kanta. Amma a yanzu za ka ji wani malami ya fito ya faɗi abin da kwaɓa ce, akwai jahilci a cikin maganarsa, akwai rashin adalci a cikin maganar, akwai ɓarna a cikin maganar, amma sai ka ga an ajiye wasu almajirai waɗanda za a ziga su su kare wannan kuskure ɗin. To mai bambancin abin da ake yaƙa da 'yan bida'a ɗin? Duk ɗaya ne. Domin malaman bida'a za su zo su faɗi magana, maganan sunan kuma ba ta da mizani a ma'aunin shari'a. Da a kawo aya, da a kawo hadisi, amma su dai maganan malam ɗin nan ita ce maganan da za su tsaya a kanta, ba da su sauka a kanta ba. Wallahi wannan musiba ce, kuma ta shigo cikin sunna, kuma ana yaɗa wannan da sunan karantar da sunnan manzo Allah sallam. Yanzu wannan ba shine asalin maudu'in da nake so in yi huɗu ba akan ta ba, amma dole na kama ta kama, dole sai na yi magana akan haka. Kaga sun cutar da mu, sun ɓata mana lokaci, sun cutar da mu, sun ɓata mana lokaci. Ni huɗu ba na ina son in yi ta akan kiran sallah ne da kuma nau'o'inta, da sahabban manzo Allah yanda suka yi kiran sallah. Wannan ga inda manzo Allah ya tabbatar da shi, wannan ga inda manzo Allah ya tabbatar da shi, tsakanin Abdullahi dan Umar da Bilal da kuma abin Abu Mahzura da sauransu waɗanda suke kiran sallah na zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mu yi ta, mu rera ta kala-kala, kowa masu kiran sallah su ji, da kuma kurakuran da wasu suke yin sallan azahar da wurwuri, kawai da sun duba time sai su kira sallah ba tare da rana ta karkata ba. Duk muna jin irin wannan, amma ya zama dole mu kau da kai, mu kira akan wannan muguwar tsari da ake son a dasa ta a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai kiran wato bankaura, sai a sa mata suna tauhidi, karantar da tauhidi. Yanzu yau zagin mutane, cin mutuncin mutane, kutsawa cikin darajan wasu masu daraja shine fa tauhidi wai ake kiranta a yau. Bankaura sai a ce tauhidi, bankaura sai a ce tauhidi. Kuma in ka ce tauhidin nan, sai ka rasa tauhidin ta kasu kashi nawa? Ta kasu kashi uku. Akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidul asma wa sifat, akwai kuma tauhidul ibada ko rububiyya. Wannan su ne tauhidi. Duk lokacin da zaka ji ana cewa wai wane malamin tauhidi ne, ba fa wai zaka je ka ji ana cewa tauhidul uluhiyya ita ce kaza ba, asma wa sifat ita ce kaza ba, rububiyya ita ce kaza ba, duk ba shine ba. Kawai abin da ake yi shikenan, kai raddi sai a ce tauhidi, a ci mutuncin wane shine tauhidi. A cikin lokacin da za a zo a zauna a gaban mutane, ana son a ja aya, a ja hadisi, a kawo maganganun malamai, a fassara, mutane su fahimci abin da ba su fahimta ba, an tara limaman masallatai na khamsu salawat, ana ɓata musu lokaci. Yanzu nan da kuke tare, akwai limamai na khamsu salawat, akwai ladanai na khamsu salawat. Saƙo ake son a isar musu wa al'umma, a karantar da su wasu abubuwa da za a saita hankalinsu, amma sai ka ji an zo an maida mimbari wajen hira. Mai bambancin mimbarin wasu da BBC? Mai bambancin mimbarin wasu da Jamus? Mai bambancin abin nan mimbarin wasu da Iyatu? Mai bambancinsa da gatanan gatananku? A yi ta ba da labari. Kuma kai da kake zuwa irin wannan masallacin, kake zuwa kake saurara, labari aka baka, ka faɗi abin da ka fahimta, ka faɗi abin da ka fahimta, ka faɗi abin da aka karantar da kai. Ka gaya mun, ko tafsirin Ƙur'ani za a yi, aya biyu in aka ja su shikenan sun isa, sai a ɓata muku lokaci da raddi. Kuma cikin raddin nan da ake yi, a zubar da mutuncin wasu malamai, a su ɗaga kan nasu. Wallahi shine abin da yake tafiya. Na lura akwai wani ɗaki da na fito, wannan ɗakin da na fito an ɗura wasu yanzu a ciki, kuma ɗaki ce ta ɓata lokaci. Ka buɗe idanunka, ni na fito a ɗakin. Haka ne da na faɗa he haka gaskiya ne. Babban magana na ga a comment, wani da ya ji na bullo da wani magana ya ce lalle babban magana, an buɗe wata gwanjo. Wallahi tallahi, abin da nake faɗa muku yaƙini nake da shi, tabbas ga nauji yau ne. Haka da a ajiye wasu a cikin ɗaki su kare kuskure, ga abun nan kuskure ne, su kare ta. Ni kaina na sha kare ɓarna, ban gano ɓarna ba ce sai daga baya. So wallahi ina gaya muku, wannan mummunan ɓarna ce. Kar wani almajiri dan neman suna ka je kana son zuciya. Akwai ranar da Allah zai sa ka a cikin kabari. Allah ya ce: "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Karka yadda kake furta barkatai ɗin maganganun da baka da ilimi akanta. Allah ya ce: "Inna sam'a", ka sani lalle ji, "wal basara", ka sani gani, "wal fu'ada", ka sani zuciya, "kullu ula'ika kana anhu mas'ula." Duk waɗannan gabaki ɗaya abun tambaya ne a gaban Allah ran kiyama. Ni na riga na sani ababen da nake tunkara, nake magana a kansu. Na faɗa muku wancan huɗuba da na yi, ba wanda ya isa gaba da gaba da ni ya yi raddi a kanta, domin in kai gaba da gaba da ni, na farko ko ɗan comment ne, sai dai ka je ka faɗi abin da kai ɗin kana faɗansa baka da ilimin da nake da shi a kanta, kuma bai kamata ka ce wani abu ba. Kai jahili ne a kanta, kana nesa, ni kuma ina ahalin abun. Ai wala yunabbi'uka mithlu khabir. Kurakurai ne. Idan muna bayani akan kurakurai, kamata yayi a ji tsoron Allah, a gane me ake faɗa, a gyara.
Ni nasihan da nake yi shine waɗanda suka mai da mimbarori in banda taɗi ko raddi ko cin mutunci, wallahi tallahi muna muku nasiha ne ku daina, haramun ne wannan, ba shine abin da manzo Allah ya akan mimbari ba.